Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Kahf, sura ta 18. Za mu tashi akan aya ta 82. Da zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne gwani Sayyidi Ali, ɗan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, da zai fasara Shehu Ibrahim Khalifa, ɗan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يخرجا، فأراد ربك أن يخرجا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. To, kun ji dai daga safina, daga jirgin ruwa da yaro, daga na ƙarshe tambayoyin da aka tafi da Annabi Musa lokacin da wani bawan Allah ya tambaye shi, ya ce masa yanzu saboda ya yi karatu, Annabi Musa mutum ne mai ilimi, ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi bayani. Sai wani cikin masu jin wa'azin ya ce, ya Rasulullahi, ko yanzu irin karatun kan nan a duniyar nan za a samu wanda ya fi ka kuwa? Sai ya ce, to tunda shi ne annabin Allah na lokacin, sai ya ce, a kai, shi ma bai tsammanin akwai wani wanda ya fi shi ba. Sai Ubangiji ya ce masa, a akwai wani bawa na, ka je ka same shi. Ka samu bawa ya same shi, suka tafi, a gaya masa inda za a haɗu, ya ɗauki kifinsa ya je, kifi wanda da an soya shi, aka zo bakin ruwa, kifi ya rayu, aka fito da kifi a idan nan ne aka ce za a haɗu. Aka haɗu, aka ce masa, to za mu tafi. Ce, a'a, watan da ilimi na da iliminka ba za su haɗu ba, saboda kai ilimin da Allah ya sanar da kai daban da irin ilimi na da nake da shi. Wato ilimin zahiri na shari'a, shi Annabi Musa annabin Allah, shi kuma Khadiru yana da ilimi na baɗini da duni daga Allah. To aka tafi, aka tafi, aka hau jirgin ruwa, ana tafiya ya fasa cikin jirgi, amma ruwa bai shiga ba. Aka sake tafiya, aka zo aka samu yaro aka kashe, aka samu gida aka gyara. To sai ya ce, to ba za mu rabu da kai ba, duka wayannan sai na maka bayanai. To wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Ke wannan gida, wannan katanga da kaga na gyara, akwai waɗansu yara guda biyu a cikin gari. Ƙarƙashin wannan ginin akwai wata ajiya da aka ajiye musu, wanda ginin nan gashi ya kusan faɗuwa. In muka bari jirgi wannan ginin ya faɗi, To abun nasu, amanan da aka ajiye musu za a zo a ɗauka. To shine Ubangiji ya sa muka gyara wannan ginin saboda mai fara da rabbuka an yabluga ashuddahuma. Ubangiji yana son har sai waɗannan samari sun girma, sun kawo girma, sun wuce, wato sun balaga, yanzu suna da hankalinsu. Shikenan, an yastakhrija kanzahuma, wannan ajiyar da aka yi musu za su je ta. Sai Allah ya ce me? Ya ce wa kana abuhuma salihan. Allah ya ce abin da za maka kare musu wannan abun, ai babansu mutumin kirki ne.
Rahmatan min rabbik.
Rahmatan min rabbik. Yace ai babansu, ya ce ba wa kana abu wa arada an yabla shi wa istakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Yace rahama ce, wata ni'ima ce daga Allah da sausaya, tausayi irin na Ubangiji. Wai an ce Ubangiji akwai tausayi guda 100, guda ɗaya shine aka turo shi duniya, shine yara, yadda ya mata ke jin tausayin ƴaƴansu, dabbobi ke tausaya ƴaƴansu. Allah ya ajiye mana 99 na rahamarsa, sai mun je lahira zai ba mu. Allah ya sa mu samu rahama. Duk wannan saboda Allah yana son mu ne, ya san za mu yi ta kuskure, za mu yi ta abubuwa, to saboda rahama ko mu same ta sai aka ajiye mana. Ba ya ce ma fa'altu an amri. Yace to wayannan abubuwan duk da ka kasa haƙuri, ni ba ban yi su ba, ni ne na yi su ba. Wannan wanda ya turo ka ya ce ka zo ka same ni, shi da izininsa da umurninsa ne na yi wannan abubuwan. Zalika tawilu ma lam tasdi alaihi sabra. Wannan shine tawilin abin da baka iya yin haƙuri ba. Sai malamai suka ce shi Annabi Musa me yake ce masa? Yake ce masa insha Allah sabiran wala asi laka amran. Yace zaka same ni mai haƙuri ni kadai kenan, min Allah da ban saba maka ba. Amma shi Annabi Isma'ila cewa insha Allah, insha Allah satajiduni insha Allah min as-sabirin. Shi Annabi Isma'ila shi cewa insha Allah zaka same ni cikin masu haƙuri. Wato saboda addu'ar da ya cikin masu haƙuri ɗin nan, sai Allah ya taimake wanda cewa ya cikin masu haƙuri a cikin tunda cikin su ya ce, to su din aka haɗu gaba ɗaya aka taimaka. Wato saboda taimakon su da nauyin da ya ɗauka cewa kasa ina cikin su, Allah ya bashi iko ya ce wannan jarrabawa. Don shi har da aka ɗauko wuƙa an ɗora wuƙan za a yanka, sai Allah ya kawo rago ya karɓe shi. Saboda haka abin da ya sa kullum ake son mutum ya riƙa shiga cikin al'umma, ko cikin addu'a, ko cikin sallah. Abin da aka ce a sallah din, in kuka zo sallah, abin da ake so ka ji jami bayan ladan da za a baka a ninka muku na cikin yawan ku na masallacin 27 a baku. Ai an ce in an zo za a fara duba liman, a ji zuciyarsa Allahu akbar din ya faɗa, babu wani tunanin duniya a ciki. Daga liman a duba mamu, a mutanen da suka zo sallah bayan shi, a bayansa wataƙila insha Allah za a samu wani mutum ɗaya cikin wanda suka zo sallar nan shi mutumin kirki ne, albarkacinsa sai Allah ya faɗi ya baka ba. Ya sa aka haɗuwa a yi addu'a, saboda ana zaman nan kowa da sirrin Allah cikin shi, kowa Allah kaɗai ya san wane wane ne, kai kai ba ka san da Allah ya baka. Yasa ake son kawai da yafiya, kar ka zama cikin irin bayan Allah ne da ya kai fushi da mutum ya halaka kenan. Kai kanka baka san ka da wannan martabar ba. Kowan mu yana da irin martabarsa a wajen Allah. Saboda haka a kiyaye a haɗu, a haɗu saboda a roƙi Allah, a haɗu saboda a yi komai, saboda a taimaka. Haka malamai suka ce, to shi kuma abokantaka ka san shi ne komai. Alheri na cikin abokantaka, sharri ma Allah ya kiyaye na cikin abokantaka. Idan ka abokanci mutanen kirki, to za ka ga alheri. Idan aka mutum ya abanci mutanen banza, ko da cikin mutanen kirki kake, wata kofin na talata su manan lazina zalamu minkum kasa, sai a riƙa kiyayewa da halin da ake ciki. To da yake za mu shiga maganar Zulƙarnaini. Shi Zulƙarnaini shine tambaya ta uku. Don daman da su Yahuda suka ce wa Laraba, ku je ku same shi, in dai shi annabin Allah ne zai amsa wayannan tambayoyi. To in ya amsa su, to insha Allah shi annabin Allah ne. Suka ba da irin abun nan ɗinsu lokacin da aka zo din, shine a ciki ake cewa bayan ya ce musu insha, bai ce insha Allah ba, ya ce gobe zai ba su labari.
Saboda rashin cewa insha Allah ɗin nan shine sai da aka zauna sati 2 wahayi bai zo ba. To shine Qur'ani yake gaya mana duk abin da zaka yi ka tuna Allah, kuma komai zaka ce insha Allah. Har aka ce in kai abu, bayan ka yi abu kamance baka ce insha Allah ba, kana tuna sai ka ce insha Allah. Shine wazkur rabbaka iza nasi, ka tuna kawai ka ce insha Allah, insha Allah, insha Allah, saboda Allah ya tabbatar. To za mu shiga cikin karatunsa kenan yanzu, Zulkarnain.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu zikran. Yace to ga tambaya ta uku din. Yas'alunaka an Zulqarnain, suna tambayanka wane ne Zulqarnain. Qul sa'atlu alaykum minhu zikran. Yace ai ko sosai zan ba ku labarin shi. Shi Zulqarnaini a wani bawan Allah ne da Allah ya yi shi, wanda ake cewa ya mallaka, karatu zai kawo mana yanzu. Allah ya mallaka masa duniya gaba ɗayanta. Dama an ce Ubangiji ya yi wanda suka ɓaci duniya mutum huɗu, akwai kafirai biyu da musulmai guda biyu. Kafirai akwai Nasar ko da wannan Lamarud. Musulmai kuma akwai Annabi Suleiman da shi Zulkarnaini din. Allah ya mallaka musu, ne suka mallaki duniya gaba ɗaya. Don za mu shiga maganar shi Zulkarnaini din. Qul sa'atu alaikum min zikra, ya ce yanzu zan ba ku labarin Zulkarnaini.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan. Allah ya ce mun mallaka wa Zulkarnaini, makkanna lahu fil ardi, mun mallaka masa kasa gaba ɗaya, wa atainahu min kulli shay'in sababan, kuma mun ma shi wato mun ba shi sababi, wato taimako, wato mun taimaka, wato duk abun da zai zamo saboda yayi wannan mulki, Allah ya ce mun masa sababin abu.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ منهم حسنا.
Hatta, bismillah.
قال فسوف نعذبه ثم يعذبه
Azibu. يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. نعم، بسم الله. على من سلام.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ منهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه
إلى ربه.
ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
واتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. Nan sai muka shirya masa saboda duk wani dalili, an ce ko ya je Makka ne akan zai hau ko dabba ne, sai ya ce a shi ba zai hau dabba a garin da aka haifi Annabi Ibrahim ba, a garin da Annabi Ibrahim yake. To sai aka shirya masa wani abu kamar iska. To shine Allah ya taimake shi da shi, duk inda yake so, kamar Suleiman, sai a duk inda yake so za ta ɗauke shi ta kai shi. In inda ake neman jirgin sama na irin wanda za mu da shi a masa, in inda ake komai Da yake Allah ya ce inna makanna lahu atina fi kulli shay'in sababan, tunda Allah ya shirya mishi sababi, to duk wani abun da zai yi, Allah ya ce mun yassare masa abun, zai same shi cikin sauƙi duk inda zai je. To sai aka ɗauke shi, sai ya tafi tafiya mai nisa har ya je inda rana take faɗuwa ko tagarau fi aini hami'atin, wato cikin ruwa baki da tabo baki, har ake cewa wato ka san ita rana yanzu in ka kalle ta haka, in kogi ne a gaban ka rana za ta faɗi, sai ka ɗauka ranar a cikin kogin take faɗuwa. In a cikin kome, in a sahara ne za ka hango rana, sai ka ɗauka tana faɗuwa ne a kanya komai. Amma banda haka ba, ai ranan tana nan ta fi duniya ma girma. Saboda haka Allah mu din ne take juyawa. Fiya ne a mutum wajen inda haka ma kullu ya zai muka ce ya zarka ne ga mutane ka same su, imma an tu'azziba wa imma an tattakiza fihim husna, ko dai ka azabtar da su, ko kuma ka kama su a zama abun nan na yaƙi, ko kuma ka an tattaka, ko kuma ka yi musu abu dai ka yi zaman amana, ku yi zaman amana tare da su. Duk yanda ka yi da su yanzu ka suna hannunka ne, Allah ya mallaka maka. Qala amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma nuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaba. Yace to ya yadda, shikenan mun yadda, alhamdulillah. Amma fa wanda ya zalunci kanshi, wanda ya zalunci, ya kafirce wa Allah, ya sa wa Allah shariki, bai bautan Allah, ya cuci kanshi, zai ci saboda nu'azzibuhu. To wannan fa yadda aka faɗa mu masa azaban, to wanda duk ya saba wa Allah, daga nan duniya za mu fara yi masa azaba ma. Summa nuraddu ila rabbihi, sannan mu mai da shi wajen ubangijin shi, fa yu'azzibuhu azaban nukra. Saboda haka lahira lahira kam babban azaba ne, babban zai je ya samu a can. Allah ya kiyaye mu.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. To kaji dai shi wanda yake aka ce ya kafirce ga abin da zai same shi, amma Ubangiji ya ce amma man amana wa amila salihan, wanda ya imani yayi aiki mai kyau, falahu jazaa'ul husna, za mu saka mishi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya aiki mai kyau, kaji dai Allah yana ka za mu saka, za mu saka, za mu saka. Kaji karatun jiya, in kai laifi ba za a rubuta ba, ana jira, ana jira, har sai yamma ta yi baka ce ka ba, sannan za a bawa mai rubutawa ya rubuta. Sai in har da safe har yamma baka ce astaghfirullah ba, har da safe har baka ce subhanallah ba, to kaga baka ma je sallah ba kenan. Sai in amma in dai duk abun da kai, insha Allah daga ka ce Allah na tuba, shikenan ba za ma a rubuta maka ba. Amma abin kirki kana yi, za a yi sauri a rubuta goma, a kai matsayi har inda za a kai matsayi. Wasu naqul lahu min amrina yusra. Watan wanda duk ya yi imani, ya yi aiki mai kyau, to insha Allah shi kan duk za mu sayar, za mu mai masa da al'amarin mu da nashi zai zama yusran, ba zai shiga shan wahala a cikin al'amarin shi ba gaba ɗaya. Komai zai samu, zai samu iya kuma ya taƙi ya ta'alla min amri yusran. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce za mu mai da al'amarin ka gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah, Allah zai yassare maka wannan abu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu nasara.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها عندها. ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. To, yanzu ya yi tafiya ya kai har inda rana take faɗuwa, yanzu kuma zai tafi inda rana take fitowa, matla ash-shams, inda take fitowa. Waje da qauman, ya samu mutane a wajen wanda tsakaninsu da ranan babu sitir, wato babu wani bishiyoyi, babu wani abun da za ta kare su daga rana. Amma da akwai yan koguna a abun kaf, wato inda za ka ɗan buya haka rana zai zafi, za su shiga cikin koguna, cikin kogo su ɗan fake, sai rana ta ɗan sanyi su fito. Amma Allah ya ce ba mu sa musu ba wani abu tsakanin su da rana, tana fitowa direct, babu wani abun da zai tare ta.
To sai wa qad hanna ma da dai kubran ko? Ashe ya ce to wa qad hanna ma da dai kubran kamar an tabbata, ya ce ai shi fa Zulkarnaini, Ubangiji ya ce Askandar kenan, ya ce ai shi Zulkarnaini duk abin da yake ciki da abin da yake kewaye, har na abin da yake kewaye da shi na iyali, na kayan yaki, na duk abin da yake kewaye da shi, saboda shi duk abin da ya niyan yi, in za a yi wani allura ko allura ta ake sa, Allah zai kawo dalilin abin da za a yi allura. Duk wani abun da yake nema, Allah zai kawo dalilin abun cikin sauƙi, tunda Allah ya ce ya yassare masa. To sai su ce ai nuna za mu ba ku labari duk abin da yake tare da shi, shi Zulkarnaini muna sani.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما
Ka koma. Ba sababa.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد
عندها قوما لا يكادون يفقهون قولا.
وجد عندها قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Su mattaba saban hatta ya zama daga bayan suddaini wajen inda wajen inda qauman la yakaduna. Ya sake tafiya tunda shi gabas da yamma, kudu da arewa, to yanzu kuma ya wajen arewa, bayan suddaini, inda ya je samu manyan manyan duwatsu guda biyu, wato manya manya. Ya wajen inda ha qauman, da ya je can kuma sai ya samu waɗansu mutane, la yakaduna yafqahuna qawlan. Su wanda mutanen ba a ma san abun, in ma sun yi magana ba sai kuma su yi nesa daga al'umma, ba a jin yaran su, ba a jin maganar su. Amma wani shi Zulkarnaini Allah ya shine hatta yaran nasu haka kai ma mutum da dan adam, duk abun da ka sa a ranka don insha Allah Allah zai yassare maka shi. Allah nan fa shine Allah nan fa jama'a, da mu ake yi, ba wai yana ba mu tare bayan tatsuniya ba ne, Alqur'ani ne yake magana. Duk abun da kaji an ce Allah ya yi wa wani, to insha Allah kai ma kana ci, kawai kai dai ka tsaya ka kai matsayin da za ka yi magana da Allah din a saurare ka, kai abun da za a saurare ka, kai alola, kai ladabi, kai raka'o'i, kai kirari wa Allah, ka faɗi abin da kake so, shikenan. To kaji duk abin da yake so Allah ya sabbaba mishi, ya tabi bayanan da duwatsu guda biyu manya-manya, tsakanin su za ku karatu zai kai mu a okare da wani ba sa jin wani yare, amma shi tun da Allah ya sare masa yana jin maganarsu.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج يفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Mufsiduna fil ardi. قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض وهل نجعل خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Yace to Zulkarnaini, tunda yanzu shi dai yana jin magana su, Zulkarnaini, inna Yajuja wa Majuja, akwai waɗansu halittu Yajuja wa Majuja masu barna, mufsiduna fil ardi, suna barna, su ne suka dame mu yanzu wallahi, tashin hankali. Hal na qawlu kharjan, ko za mu nemo kuɗi, tunda kai Allah ya mallaka maka komai, abin da muke so kawai ka taimaka kai tsakaninmu da Yajuju wa Majuju. A za mu Allah Allah kharjan ala ta bayyana wa baina musultan da Allah, mu dai yanzu ka shiga tsakaninmu da su kawai, ka shiga tsakaninmu da Yajuju wa Majuju, kuɗi za mu saka maka, mu da duk yadda ko katanga ko menene dai, mu dai a shiga tsakaninmu da su, abin da za ka taimake mu da su kenan.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة فاجعل بيننا وبينكم ردما. Haka ne, wa bainahum radma, wa bainahum radma. Sai ce aka ce musu qala ma makanni fi rabbi khair, ai abin da Allah ya bani, abin da nake da shi, ba sai kun bani kuɗi ba, bas fa'inuni bi quwwatin, Abinda kawai nake so ku zo mu haɗu, ƙara mini ƙarfi, ala an aj'ala bainakum wa bainahum radman, har in samu ƙarfi in saka tsakaninku da su, a samu ko ta katanga dai shi dai abin da kuka nema din, in kawo wani abin da zai tsare ku daga sharrin su.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
To, bayan ƙarfi ga kuma wani abu da ke so ku zo ku taimaka yadda za mu haɗu da ku duka mu yi wannan aiki. Ni zan zo da irin tunani na da sage min Allah ya kuma ku zo da irin naku. Shine walau kunta fazzan lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Duk matsayin da Allah ya baka, duk ɗaukakan da Allah ya baka, yi ƙoƙari kana da majalisa, kana da masu ba da shawara. Abun ya taso gashi dai ka sani kai ka hango, amma za ka nemi shawarar mutane saboda ka ji shawararsu. Cikin su wataƙila wata hikima ta fito wacce Allah ya sanya amfani da ita, ɗaya daga cikin wanda kuke shawarar shi yake za a yi amfani da shi sai ya faɗi hikima. Wato duk abun da za a yi, ta'awanu alal birri wat taqwa, a haɗu a taimaka yadda za a gina alheri. Wala ta'awanu alal birri wal alal ismi wal udwan. Atuni zubar alhadidi hatta idza sawa baina sadafain qala fu, ya ce to abin da za ku taimake ni da shi, ku zo mini da karafuna. A zo masa da karafuna, a zuba su dai kamar yadda ake yin foundation, kankare da itatuwa da icce da kuma zubar alhadidi hatta idza sawa baina sadafain, yayin da ka suka zama daidai, wato suka shiga tsakanin waɗannan duwatsu daidai ake yin gada, amma wannan katanga ne za a yi, amma kankare, wato kankare ne daga ƙasa, amma wannan na ƙarfe ne. Ƙalan fuku, to sai in an jera itatuwan an gama komai an sa ƙarafuna da itatuwan, to sai a riƙa abin nan na wuta, irin abin nan da ake ziga-zigi na wuta don ya kunna, a kunna wutar. To yayin hatta idza ja'alahu naran, ya ce yayin da ya zamo wato wutan, wato ziga-zigin da ake nan ya ƙone itatuwan, ya ƙarfe shi kansa ya zama ja, ya zama wuta. Qala atuni, sai ku zo, ufriq alayhi qitran, sai wato sai ku sake samu abu kamar tagulla ko wanda yake zama ruwa, abin da ake ƙonawa din ya zama ruwa, sai ku zo mai da shi, ufriq alayhi qitran, sai ya zuba wannan tagullan a cikin wannan ita abubuwan da aka jera din wannan ƙarfen. To kaga in ya bushe ya tafi kenan, babu yadda za a yi a taɓa shi, wato ya riga ya kafu. Da dalma da ta zama. Amma su dawo bakin sa.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Amma sada'u an yazaru wa masada'u lahu naqban. Qala hadha rahmatun min rabbi, idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kana wa'du rabbi haqqan. Yace fa masada'u an yi, to wannan abun da muka yi, insha Allah saboda tsawon sa ba za su iya haurawa su shigo ba, amma tsawon ya zaru. Sannan wa masada'u lahu naqban, sannan ba su da ƙarfi da za su iya fasa wannan katangar su shigo. Sai ce amma duka haza rahmatun min rabbi, wannan ni'ima ce daga Allah. Allah ne yayi ni shi da dalilin da Allah ya sa ya kawo ni kenan wajen ku. Allah ya karɓi addu'an ku saboda a zo a yi wannan abu. To wannan ni'ima ce, shi ma gani wa wanda zai ci ma shi ma kamar wa ma fa'altu wa amri din kenan. Wato wannan ni'ima ce, haza rahmatun min rabbi. Yace to rahama ne na Allah, yanzu kan mun yi, mun gina, mun shiga tsakaninku da su kuma. Amma fa idza jaa wa'du rabbi haqqan, ya ce sai dai kuma a ƙarshen duniya in jala, a ƙarshen duniya in al'amarin Allah ya zo, ja'alahu dakkan, duk wannan ƙarfe da muka saka, duk abin da muka yi nan, Allah zai bi da shi ya zama kamar gari, ƙarfin ya zama ya laushi, kome za a iya turewa ba wuce. Wa kana wa'du rabbi haqqan, tunda Allah ya yi alƙawarin abin zai faru, kuma zai faru. Daga wannan sura ce.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufika fi suri fa jama'nahum jam'an. Tarakna ba'dahum yawma, to ina kake ranan da sun suka shigo din su ya jazu ya kuwa. Wata za a haɗu amma wani kafi suri an ga haɗuwa. Shi yasa shi yawanci ya ma yana ne za ka ji ana maganan tashin alƙiyama. A yake ja wata rabu na wata rabar wa daga suratul anbiya na ta iza ya juju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilun waqta rabar wa su inda suke tashin alƙiyama. Manzon Allah a watan zuwan manzon Allah kawai ita babban alama ce tashin alƙiyama. Amma ya ji shi in lokaci ya yi ana ginin rasu an yi shi za su tara su muna tana ba da mai ba suri to wannan ba za kowa da kowa ya zama kuma kowa zai da mu ke kowa da kowa ta so ba ce a filin za su yawa, amma duk ƙarshen za a su za a kura a ƙaho da kowa da kowa zai halarta. Farko da ƙarshe da suke ƙwallon duniya lokacin tashin alƙiyama ya yi. Wannan jahannama yawma lil arda, wannan ba za mu nuna musu na kafe da suke da babu tashin alkiyama, babu wuta. To ga tan ba kuru da ku za mu jahannama ga tan da duk abin da ya shafe ta, kamar na fito da ga ta suna ƙarya suna ba za babu wannan. To ga shi Allah ya kawo mu, to sai Allah zai nuna musu wutan jahannama, ga ta nan, ga ta nan, wa na jahannama yawma izil kayfi na ga ta nan ido.
الذين كانت أعينهم
Ayun.
الذين كانت أعينهم غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Azina kata kan za ta yi wa sama. Dama Ubangiji mun riga mun toshe idanuwansu, ba sa ji ba sa gani, sannan sun kauce wa zikirin Allah, ba ruwansu. Duk wani annabi, duk wani ayoyi na Allah zaka ji rusuli wa ayati wa rusuli, zaka ji duk wani aya, duk wani wa'azi da muka zo muka yi musu, sun ɗauke shi abun wasa. La yastati'una sama, a diga an toshe idanuwansu, zama makafi, kunnuwansu ba su ji ba akan wannan, ba sa ji abin da ayoyin Allah, duk wanda ba su gani, ba su ji, ba su gani, saboda kaucewa wa'azi tun da duniya.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Aya ta kare cewa abin da ya sa su kauce, ba sa sauraron zikirin Allah. Wani rada a zikiri fa inna lahu ma'isha. Haji an ta magana zikiri. Ita wanda in kana wa'azantuwa to.
Kamar abubuwan da ke faruwa yanzu a wannan duniya tamu a yanzu da irin yadda ake ji, to ga Suratul Kahfi ta zo maka. Kadan manya-manyan malamai bayin Allah, kamar yadda shi wannan bawan Allah haka annabin Allah ne, amma Allah ya ce ko wani bawansa ya je ya karɓi karatu, akwai karatun da shi bai sani da Allah ya sani, ya je ya ɗauki karatu a wajen shi. Misali yanzu, kamar mu misali yan ɗariƙar Tijaniya, Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da aka haife shi yana ƙarami shekara 7 haddace Alƙur'ani. Ya tafi neman ilimi, sai da ya shekara 20, sai da ya zama fatawa a zamaninsa, duk wani fatawa ta addini insha Allah Shehu Tijjani zai kawo maka shi. Da aka yi masa aure, ya ce to wannan ba su aure suke ko kuma ba kwanciya. Sai ya tashi tafiya irin wannan tafiyar da Allah ya ce wa Musa, ka je neman wannan ilimi wajen bawana. Sai ya tafi neman sanin Allah. Ko Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala babu wata ɗariƙa da duk abun da yake kusan duk wani wali yawanci a zamanin shi bai wani abu a hannun shi dan sai da ya je wajensa ya karɓi azkarunsa, saboda wai shi, saboda me? Saboda neman kusanta da Allah. An gama wannan mutane zahiri karatun wannan da suke yi, yanzu ya tafi karatun sanin Allah kenan. An tafi ladun na ilma, ya tafi sanin Allah kuma ya tafi da zai tafi rayuwa. Kaji da yanzu yana abubuwa da muka ba da labaransu na malamin da Allah, in ba malamin ya fassara Annabi Musa ba, kaga an shiga rudu ko da bai sani ba da aka san da shi. Shi amma ya ce da aran suka yi karɓa ya karɓa, ya ce yana cikin askar mu sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga lama na ga annabi ha. Sai wani ya ce maka ka ji su ko? A to jama'a, ba zuwa kai magana Ashabul Kahfi ba, shekara nawa suka yi? Shekara 300 ko da tara. Ba sai gashi ko ba wanda ba ma wanda ya zikiri ba ne ba, sai gashi wanda ya zo ne zai gyara gidansa, yana neman duwatsu ba, ya buga ƙofar da aka binne, sai ya gosu da lafiyarsu da jikinsu da komai lafiya lau. Shi kuma ya zaka ce? Kaga ashe an ce maka za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sai dai kai ba za ka gan shi ba, amma kar ka musa saboda baka sani ba. Kace to wannan ilimin karatu su ne na malamai, Allah ya ba mu sa a ilimin Allah, a ilimi da yawa yake. Tun ga wani annabi an ce irin wannan ilimi. Yanzu Allah in ba Qur'ani ne ya gaya maka ba, mutane sun shiga 309 suna tabbaci har da kare, saboda kare ya zama abokinsu. A gane yasa aka ce ka nemi mutane ka zama abokinsu. Dan Allah ba Qur'ani ne ya faɗa hankali zai kama, amma Qur'ani ya faɗa kai saka yi musu. Amma don da irin wannan zamanin da za mu samu masu musu. Ai wannan haka ne, Allah ya kare mutane na rabu. Kuma da wanda kace ai ranar lahira ba za ta tashi ba ta ciki ba, to ga wannan da jiki suka tashi. Saboda haka wani mashi Ahmad Jihar radiyallahu ta'ala ya ce ya ga manzon Allah da imani ba ja, amma kai da mutane addinin musulunci a zo ba ne ka tada hankali. Ai akwai wanda ba su yadda ma da Allah ba ko? Akwai wanda su ce su ba ya ce su ko? Akwai wanda kuma sun yadda tare da mu suke, amma ba su yadda da addinin musulunci ba, da Allah da mu da ya ya ga manzon Allah ka ce kai baka yadda ba, to ba komai, mu ce mun yadda. Saboda haka abin da zaka yi kai in ka daga kai ba sai ka zo, to kai shirin Allah ka ga musu musulunci su shiga musulunci tukunna, zo su fara abin da muke yi tukunna mu yi tare da su. Amma ba za ka samu ba haka zo kawai muna harkar mu ka zo kai ta shiga da kawo.
Mutanen kirki irin Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Gwandu, a zo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me to shine bala'in mun taba wa Allah mutanensa, Allah ya fushi da mu gaba ɗaya. Amma abin da ke faruwa ba ma hankali ba ne a ƙasar gaba ɗaya. Bangare mu, me yasa sauran ɓangarorin suke da sauƙi? Saboda nan mun tsaya mun raina addini, ko mun yadda an yadda an raina shi. Ba ka da hujja. Na zo da littafi na na buɗe, ka zo ka ce mana wai mushriki ko kai babu. Ai ko wanda bai yarda da musulunci ba, ka je ka ce la ilaha illallah, maganar gaskiya kenan. In dai kuma ka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yakan wanda suke cikin addini ko an gaya masa ma munafukan nan ga su, ya ce a kar ma a ce muna faɗa da mutane mu, ko abun namu ya kare kan mutanen mu. Sallallahu alaihi wasallam ko wani abu gai annabi ya gani kai, ba zai ce wani kai kaza ba, sai ce ma balun nas. Ya zauna a nan, shi ya san wanda ya abun yana zaune a wajen, amma don ya rufa masa asiri sai ce a kai ina mutane in suka yi kaza, a in kai kaza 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 za ka yi, Allah zai yafe ka. Don me? Don ya rufa asiri. Ba a ma san ka ma to da mutum. Wani ya zo ya sha giya, ya zo ya ce manzala na sha giya. Annabi ya kawo bai ce ya Rasulullahi na sha giya. Ya ce kai Allah duba ko dai ma ba ji eh wa da ya so lalle lalle a tabbatar kai abun nashi a fitar. Ya zo cikin mutane ya zo na magana giya giya. Zaka duk abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a tozarta wani babu shi. To kai ka zo ka samu mutum yana sallah, ya shekara irin su Maulana Mushek Tahir, ya shekara sama da 70 bai san komai ba a duniya sai addinin musulunci da karatu da karantarwa cikin dare ba bacci. Wallahi wata ran zamanin da ba mu da masauki a Kano, in shehi ya zo aka gama abun da aka yi a Kano a wannan daren haka za mu kai Bauchi. Muna shiga Bauchi ana kiran sallah asuba, ko gobe za mu sake komawa saboda haka addini wannan ka sani irin su wai dan Allah ta bar kaina tun suna tafiya da har suka kai da suka kai. Amma a nan arewa muka shiru muka ce Allah ya asa wani wanda zai hankali mun gama mu yi hankali. Yanzu mutanen da suke zama a sauran ɓangarorin ƙasar ta ji wani ma ba su sake sabon su, amma suke abu wanda ba a yi karatu ba da jahilci da kuma ba a mutu wani hali mu da wanda zai yi wannan za a wani dai ya fito a cikin arewacin ƙasar nan ya yi magana ma da bata dace ba kan shi. Ya faɗa, ma'ana ake faɗa. To amma dama sun mana, sun zagi Shehu Tijjani, sun zagi Shehu na Shehu Ibrahim, an zagi Shehu Dan Fodiyo, an me suka yi muku, me ya haɗa da su? To bala'i ne. To wannan bala'i shi ya taru, Allah yana fushi, shi yana ta ko annabi ya tashi bale Allah, saboda Allah azali waliyan faqad azantu walil harbi. Duk wanda yake zai ba da wali na to ga ni kuma za mu faɗa da shi. Allah ne bai zai faɗa da direct. Amma abin da sai su ma fahimta an karantar da su ne wannan abu, wannan masifa. Sai yanzu ga mai shiga 100, ga wanda suka shiga 300, shi ya kuma ya ce mana ya ga ne kai ba kai ba, amma wanda kuma ya ga ce alhamdulillah kawai ka wuce wajen, ba shi kenan ba. Ai Allah, ilimin Allah, ai lokacin da shi mai ake cewa, ai da Kadir da Annabi Musa din, ai da suke magana da suka fara kafin su fara tafiya, ai sai da wata tsuntsuwa ta zo ta shiga ruwa, ta taki ruwa tana sha. Sai Kadiru ya ce wa Musa, da ni da kai da duk abin da muke da shi na ilimi a cikin kogi, wannan kwado ta dan sa bakinta, ya ce ilimin mu bai kai abin da wannan ilimi da yake Allah bai kai abin da wannan tsuntsuwa ta cire bakinta duk sauran duk ilimin Allah. Ashe kai kowane ilimi wani yake da foka kullu zi ilimin alimi, ko ba haka ba? Kuma yanzu wani mutum Tijjani ba ya ce an nan shi ne matsala ba ko? To shi kenan sai aka zo aka samu shi a malamin nan mai karantarwa Kadiru, gashi ya fasa jirgi. Duk da shi karatunmu na jiya, ai shi ma an sa shi a cikin ruwa bai nitse ba, ayan Allah ne. Ko ya kashe yaro, Ai shi ma wata ran yana tafiya ya samu Bani Isra'ila suna faɗa da Bani Isra'ila da Bani Fir'auna, ya fa kazahu Musa ko fa qadi alai qala hadha min amali shaytan. Ai ya samu wani a cikin mutane ya mare shi, shi ma ya faɗi ya mutu. Ka gani ko? To kaga shi ma ya taɓa yin, an taɓa kisa. Ka gane ko? Suka tafi, da ya je gaba, da ya ce ba zai karɓi, bai karɓi maganar kuɗin gyaran mai a Madiyana wajen gyaran kata ko? Ai da suka je Madiyana wajen ya inda ya cire dutse ya ɗibi ruwa wa ƴaƴan Annabi Shu'aibu ne ko? Da aka zo aka ne ya ce ai mu bayin Allah ne, ba ma aiki, mu in mun yi aiki dan Allah muke ba a biyan mu. To sai ka zo ka ce ai na gani a cikin Jawahirul Ma'ani sun ce kaza, to ai ne bai Jawahirul Ma'ani wata abin da Musa nan yayi aka yi da Kadiru, abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ana jira a yi maka bayani, kai maka ce ba wajen mu, kai ba ma wajen mu kake karatun ba, kai kawai ka je ka buɗe. To ka buɗe ka ga irin wannan abu, aka akwai tashin hankali ko? To kaga jama'a, shi akwai wani ilimi da sai ka ne mai karatun ne ya karantar da kai, amma in baka ba kai zalunci. Ya fasa jirgi yayi wannan sai ai bashi ya tafi. Wai kamar wani karatu da shi ya taɓa yi, ban san karatun ya tafi ma ban gane, na ɗan ji shi wata ran yake cewa wai mutum ne ko da gidan shi da Ramadan, ya zo gidan shi da Ramadan, ya je bayan gida, ya yi bayan gida a cikin masallaci, ya kwanta da iyalin shi, ya kashe liman, ya sai da ladan. Ba ka gai cikin Ramadan ya zo ya kashi bayan gida a cikin masallaci, ya kwanta da iyalin shi, kuma a kashe liman a sai rumfa. Sai mutane anguwa suka yi shawarar ta kawai su mai da wajen masallaci ba tare da sanansa ba, shi bai san ma masallaci ba ne. Ya dawo ya shiga gida, sai samun mata suna biki, sai samun mata suna layi wajen shiga bayan gidan da za a kama ruwa. Kawai shi yana fitowa wannan rumfar a wajensa, shi bai san masallaci ba ne ko? Ai shi ya bari akan ƙofar gidansa ne. Sai ce a tona masa bayan gida a nan zai ya masu, sai aka tona masa bayan gida a wannan filin masallaci. Shi bai san masallaci, amma ko wani filin sa ne ma ba da izini a yi masallacin ba. Ya gama ya yi bayan gidansa, ya sake sai ya gama aka rufe. Can sai iyalinsa ta kawo ta aka masa shimfiɗa ya ɗan huta. Sai aka masa shimfiɗa ya huta, yana huta haka sai ce, sai ta sai ce iyali ta ce, a ni ma kuwa kaga yanzu nan na yi wanka, yanzu nan na gama al'ada, na yi wanka, na yi tsarki. A ga halal ne, na shi ma ya taho daga tafiya ranar ba ranar azumi ba ne. Shikenan ya tashi yana neman ɗan uwansa, sai aka ce ai wani ne ya kashe shi. Kawai sai ya sake ce ni wallahi ni ban yabe ba, ni kawai ba ne shi shi kashe wani ba kashe. Shikenan ashe shine limami, sai ya kashe liman. Ya dawo gari yana zaune a lokacin sai ga talaucin yunwa, ya dawo ba kuɗi, ya ce ina wani ne? Sai aka ce ai shine ladan, ce ladan kuma ai ba na jiya sai zai shaka ku. Ilimi ne na malamai, ka neme wasu su maka bayani, ba kai za ka karanta ta mu ka fasa ba kai za ka lafiya. Irin wannan abubuwan ne suke tafiya sai kawo mana irin wannan matsaloli. Malamai ba kai ka yi fahimtar ka irin na Annabi Musa, mu ba mun yi fahimtar mu irin na Khadiru. Ko ba sai a tafi da Allah yana son mu haɗu saboda ilimi ya fito. Kamar da Allah sassan da ke cewa ai da Musa ya yi haƙuri da ilimin da zai fito a wajen Khadiru ba dama ne. Ai shine. Amma ka gane cewa ana so ne a cuce mu, ana so ne a cuci addinin mu, ana so a haɗa mu faɗa, shi yasa aka yi ta kawo irin wannan abubuwa. Amma ba ka da lissafi da abin da wani yake yi. Kuma kamar gasar da muka yi shekaran jiya, Qur'ani ba kake karantawa. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah. Kai irin fahimta kenan. Amma akwai wani addini a farko duk da aka diga da sai Yake faɗa cewa ba don ma yana mene yake cewa, da yake cewa mun masifa muke jawo kanmu, ba dan ma yana tausaya ba. Amma sa ko mun su ma kada mata yiku waya kuma kasi ya ce ai yawan wayannan musibin ma ku kuke jawo kanku da hannayen don ma Allah ya yi ba. Insha Allah kuma Allah zai yi. Saboda haka mutane dawo daga rakiya, dawo mu zo ƙofar Allah, dawo mu zauna ƙofar Allah. Abin da Allah shi za mu bi malaman su ba mu azkaru, su ba mu addu'o'i. Kaji annabi wancan na sabi na Allah lokacin masu haƙuri, sai Allah ya taimake shi. Saboda haka mu riƙe abubuwan, mu riƙe, mu girmama malaman, mu girmama kuma fahimtar zage-zage nan ba da addini musulunci. Za su zauna lafiya. Ba musulmai suke ba a kira su zuwa kalmar la ilaha illallah. To insha Allah tabbata muna yawan Najeriya bishir, insha Allah alheri na tafiya a sana. To yau ma da alqur'ani in ka lura ai abubuwa da yawa, abubuwa da yawa. Yanzu ka duba ko harkar Qur'ani, yanzu ka Qur'ani ba na gwamnati ba, malaman mai albashi da ladanai da wasu gaji ana albarkar 10,000 ne ko 20,000 za a masu kaji za a kuma ka ce kuma ga Allah mun bar Allah ko mun Allah mu shawo. Amma har ana kashe kuɗi ba kuma ka ce za ku na lafiya. Saboda haka mun kawo gyara, Allah ya kawo gyara, Allah ya ji tausayin mu. Barkar mu sallallahu alaihi wasallam. Allah saka wa shaida ne, Allah saka wa shaida ne, Allah taimake mu, Allah ya ji kanmu. Manzon sallallahu alaihi wasallam. نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما ناصر الحق.
Amin.
Amin.